Haka ina ba da shawara a wannan munasaba ga madihai masu tsara waƙoƙi na yaban ma'aikin Allah da masu rera baitoci na begen ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, ya kamata idan sun tsara baitukansu ko sun shirya waƙoƙinsu, to kafin su sake su ga al'umma, su dinga neman malamai rabbaniyai, malamai muhammadawa, masoya shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, su dinga kaiwa ana duba musu, su dinga kaiwa ana yi musu muraja'a, ana tace musu. Kada dinga abin da Bahaushe ke cewa garin neman gira a je a rasa ido. Wani yaban da za ka ji a yau wasu suna yi da sunan yabo ne suke wa ma'aikin Allah, in ka tsaya kai amfani da hankalinka, wani yabon da za ka ga wani yana yi wa ma'aikin Allah, wannan ba yabo ba ne, reni ne.
Wane mutum? Wane mutum? Wane mutum?
Reni ne da kuma su'ul adabi a haƙƙin ma'aikin Allah. Wani yabon da a yau za ka ji wasu da sunan yabo suna yi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah haƙiƙa ba yabo ba ne, ka sassaɓa ce da ka tobara. Amma jahilci ya kai su ga haka, ba san illar abin da suke faɗa ba, ba san muninsa ba. To maganin haka, kafin a fito da waƙoƙi na yaba ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, in dai ba malamin ne kai ba, to ka kai ga wanda ka shaide shi ka yadda cewa malami ne ko masoyi ne ga sayyidina Rasulullahi, ka kai ya duba maka. A kullum ina faɗa, kuma a yau zan sake faɗa, ba ni da goyon bayan hukuma ta shigo ta dinga mana katsalandan, tana tsoma mana baki a cikin al'amuran addini. A ce an yi wata hukuma, a ce in mutum ya tsara waƙar yabon ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama, sai ka kai wannan hukuma ta goyi ta tace maka irin kasidar da kai ga manzon Allah sallallahu alaihi sallama. Ba ni da goyon bayan wannan. A maimakon a kai wa hukuma, wata hukuma, dama sunan hukuma, hukumar ta ce fina-finai. Fina-finai ba ka ce, to me ya gama fina-finai da kuma yabon manzon Allah?
Shatana. Ba gami albarka.
Mu masu yabon ma'aikin Allah mun yi gaba, su kuma masu fina-finai sun yamma. Sarat musharriqatan wa sirta mughariban, shattana bayna musharriqin wa mugharibi.
Gaskiya ne.
Da kowane allazi da nasa amanu. Lamarin gwamnati abu ne juyi-juyi, sauyi-sauyi. Idan aka yi sa'a, wataƙila ko a wani lokaci wanda yake riƙe da wannan hukuma ta tace fina-finai Muhammadi ne, masoyin ma'aikin Allah ne sallallahu alaihi wa sallama, da aka masoya manzon Allah da za su dinga tsara waƙoƙi da bege na ma'aikin Allah ba su da matsala in sun kai ga wannan hukuma. To wata rana wani cikakken kasurgun maƙiyin manzon Allah shi za a danƙa wa hukuma.
Gaskiya ne.
Wanda aƙidarsa buzirin nan da muke neman albarkar wannan bakan ya tasa, a ƙilar irin waɗannan ‘yan taƙi ne, Busiri mushriki ne.
Haka ne.
A ƙidarsu Alfazazi mushriki ne.
Haka suke cewa.
A ƙidarsu duk waɗannan magabatan ranakun shirya a wajensu, waɗanda Allah ya juye basirarsu, aka bar shi imaninsu, Allah ya mayar da su aliyaha safilaha, haka suke kallon addinin. To dan kaga a lokacin da aka ce wannan hukuma ta shiga hannun irin waɗannan mutane, to ai kaga duk wanda zai, in har aka tabbatar da wannan abu, kaga duk wanda zai yi wa Allah ya kai wa ire-iren waɗannan wato jahannamawa, ai kaga shi kenan.
Sai ya tace.
Ba tacewa zai ba, tsitsikewa zai. Amin. Za ka tsaya ne akan tace fina-finansu da waƙoƙin soyayya, wannan shigantakun da suka cika gari, su ta tace waɗannan ɗin ne. Amma fagen yabon ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ba nasu ba ne, na Muhammadawa ne. Kuma suna nan.
Cike da garin, cike da jihar, cike da ƙasa. Kaka dinga kai malaman Muhammadiyya suna tace.